Ranar wata Laraba, Maryama tana dawowa daga rafi ɗebo ruwa da ruwa a kanta. Sai ta hango wata ƙatuwar macijiya tana kallon ta kai tsaye, ta firgita matuƙa domin ba ta taɓa ganin macijiya mai girman gaske irin wannan ba. Macijiyar ta ƙara matsowa kusa da Maryama tana kallon ta, sai Maryam ta saki ihu ta rufe idonta saboda tsoro. Da ta buɗe idonta, macijiyar nan ta riga ta ɓace. Tana isa gida kuwa ta faɗa wa mahaifiyarta abin da ta gani a hanyar zuwa ɗebo ruwanta. Mahaifiyar ta rungume ta tana godiya ga Allah da babu abin da ya samu yarinyarta a hanya. Bayan wasu kwanaki, abubuwa da yawa sun faru na ban mamaki. Maryam tana tsintan kanta cikin haɗari masu yawa, amma sai kawai wannan macijiya ta dinga bayyana tana taimakonta. Wata rana Maryama ta kusan taka kunama da ke ɗauke da mummunan guba. Sai kawai wannan macijiya ta bayyana tana huci. Da ta duba ƙasa sai ta ga kunama ne a gabanta kusa da ƙafarta. Ta firgita da gudu, zuciyarta na bugawa. Tana tunanin menene wannan macijiya take nema a gare ta da duk sanda wani abu zai cuce ta za ta bayyana a gare ta kuma ta taimake ta. Cikin dare Maryama sai ta yi mafarki ta ganta ta koma macijiya tana motsawa kusa da wancan babban macijiyar. Da ta farka tana rawar jiki, ta gudu ta tafi ta faɗa wa mahaifiyarta. Mahaifiyar Maryama ta ce mata, ke dallace mafarki ne kawai, kada ki tsorata, babu abin da za ta iya yi miki. Washegari da yamma Maryama ta tafi daji yin itace saboda yin girki, sai wannan macijiyar ta bayyana a gabanta, ta ji tsoro ta ja da baya. Sai wani ƙaton reshen itace ya faɗo ya kusa buga mata kai, amma bai same ta ba. Maryama ta tsaya tana kallon wannan macijiyar tana tafiya saɗaf-saɗaf har ta wuce ba tare da ta cutar da ita ko ta yi mata wani abu ba. Daga nan Maryama ta gane lallai wannan macijiyar ba son cutar da ita take yi ba. Ta kwashe itacenta ta wuce gida. Ranar da suka sake haɗuwa da wannan macijiyar, a hankali a hankali ta bi wannan macijiyar har zuwa kogonta a cikin daji. Sai bayan ta samu ƙarfin zuciyar kusantarta, ta juya ta koma gida. Ba ta sani ba ashe duk wannan tarayyar da take yi da wannan macijiya, akwai wata mata sunanta Ruƙayya wanda ta ji ihun Maryama a lokacin da wannan macijiyar ta bayyana. Can ta hango Maryama da macijiya suna kallon juna, sai ta juya ta tafi ƙauye ta fara yaɗa jita-jitan cewa Maryama tana da ikon sarrafa aljanu da kuma macizai. Wannan magana ta bazu a ƙauye kamar wutan daji. Wasu na zargin cewa Maryam tana da alaƙa da miyagun aljanu, wasu kuma suna ganin cewa tsaban kishi ne ya sa Ruƙayya ta ƙirƙiri wannan labari domin ta ɓata wa Maryam suna a gari. Amma duk wannan jita-jita da ake yaɗawa bai hana samarin ƙauye son Maryam ba, saboda ita ce yarinya mafi kyawu da sha'awa a wannan garin. Samari suna ƙaunarta sosai. Salisu ya kasance matashi ne mai kyau kuma shahararren manomi a wannan ƙauye, ya zo neman auren Maryam. Sun haɗu da Maryam ne a wani biki, daga nan suka ƙulla soyayya a tsakaninsu. Daga nan Maryam ta ƙi kula kowane saurayi saboda ta yi ma Salisu alƙawarin aurenta, an sa ranar aure, an gabatar da sadaki. Maryam tana mafarkin zama matarsa. Ranar auren Maryam an yi shagali sosai da sosai, an yi shagalin biki. Maryam ta yi kyau sosai, sai ga wannan macijiya ta bayyana a wajen taro. Ta tarwatsa kowa, ciki har da Salisu wanda yake shirin auren wannan Maryam ɗin. Wanda hakan tun da ya gudu bai sake dawowa gare ta ba. Maryama ta fashe da kuka, mutanen ƙauye sun fara guje mata, suna ganin cewa tana da alaƙa da miyagun aljanu. Daga nan Maryama ta gudu zuwa wani ƙauye gurin kishiyar mamanta, ta faɗa mata cewa ga abubuwan da ke faruwa, ta ba ta labarin macijiyar nan. Daga nan sai 'yar wannan kishiyar maman nata, wato Husna, ta ce mu je a kashe ta gaba ɗaya mana kawai. Suka koma ƙauyen su Maryam, suka samu kogon macijiyar nan tana barci, suka yi shirin kashe ta. Maryam da wuƙa ta je za ta soka mata, sai wannan macijiya ta buɗe ido ta sari Husna. Maryam kawai ta firgita sai ta yanke hannunta da wannan wuƙa, jininta ya fara ɗiga a jikin macijiya. Nan take jikin macijiyar nan ya fara canzawa izuwa na asalin mutane, kuma gashi kamanninsu sak ita da Maryama. Maryama ko tana ganin wannan abu ta ruga da gudu ta je ta faɗa wa mahaifiyarta abin da ta gani.
Nan take mahaifiyar Maryam ta fashe da kuka ta bayyana mata cewa lokacin da na haife ki ba ke kaɗai na haifa ba, tare da macijiya na haife ki. To ganin cewa macijiya ce ya sa na je na wurgas da ita a cikin daji. Ashe kenan wannan macijiya da kike gani mai kare ki ba kowa bace face 'yar uwarki. Da suka koma wajen wannan macijiya cikin daji suka taras da Husna tsaye ta haukace tana dariya. Sai ta fara furta gaskiya. Ta ce ni da mahaifiyarki mun kasance muna ƙaunar mutum ɗaya, wani na ji kishinta sosai saboda ita ce ta same shi ta aure shi. Na ce boka ya mayar da ɗan da mamanki za ta haifa kowane iri ne, ta mayar da shi maciji. Ashe ban sani ba 'yan biyu ne, ke da ɗan adam ɗaya kuma macijiya. Daga nan dai Maryama ta rungumi 'yar uwanta tana kuka, zuciyarta na tausayin wahalar da 'yar uwanta ta sha a matsayin macijiya. 'Yar uwarta ta ce ta hana aurenta da Sadisu ne saboda Sadisu yana yin caca. Zai aure ta ne domin ya wulaƙanta ta, shi ya sa ta zo ta tarwatsa wannan auren a ranar shagalin biki. Dukkan mutanen ƙauye sun yi mamaki da wannan labari, suka rungumi juna ita da Maryam. Daga nan Maryamu da 'yar uwanta suka ci gaba da rayuwar farin ciki, ita kuwa wannan matan da ta yi ma mamansu asiri ta haifi ɗaya mutum ɗaya macijiya ta haukace.